Alhaji Shehu, barka da sake kasancewa tare da mu.
Mara an yi juma'a lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki, ya jama'a?
Lafiya lau, masha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin. Na ce ko ku 'yan APC kuna tsoro ne? Na ga kwana biyu a Dino Melaye ya dan caccake ku, na je ku tsit. Ban san me yasa kuka shiru ba.
Rayan, ba tsoro ba ne.
To.
Ka san mu ba ɗauki Dino a kumakacin komai ba.
Dino? Ya bai sanata fa.
Wallahi ba ɗauki Ah, to yana da wani. Brian, ka san idan duniya za ta yi maka wa'azi, ba aya za ta janyo maka ba. Kai ne za ta janyo ta nuna ma duniya.
Ita duniya?
Eh, ka gane duniyan ba komai ba ne. Za ta yi wa'azi a kanka ne.
To me ya faru kenan?
So ai abin da nake nufi shine, ita duniya idan ka miƙe kafa a cikinta, sai ta ɗauko ka sama ta nuna ma duniya, sannan ta sako ka da ka.
Wai.
To haka ta ma Dino Melaye.
In ta sako shi da ka zai ragargaje.
To ai ta riga ta sako shi ne da ka. Ya samu ai shi ce yanzu Douglas ne, shi bai da abin yi. Ka sa an taɓa magana haraji, aka ce an kai shi kara kotu akan magana haraji. So ya ce ai bai shi Douglas ne bai da abin da zai yi. To kaga yana neman aikin yi ne yanzu.
To.
Ka san lokacin da yake da dama ya taimaki ne. Yanzu ka zauna ka tambaye shi, yayi reps, yayi sanata. Zai iya gaya maka abin da ya a constituency shi, zai iya fito maka abin da ya na ci gaba a Kogi, wanda ya kawo maka, da ya kawo maka Kogi na ci gaba tsawon shekarun da yi yana majalisa, yana kama yana da madafun iko. Ba izgilanci ya fito yana yi bayan ya gama majalisa yana nuna shi mai kuɗi ne, yana nuna kuɗi, yana nuna izza. So shi rayuwar duniya da gani, Rayan, komai yana da lokaci kuma yana da adadi. To duniya yanzu bai da abin yi, yana neman ya za a ya samu attention ɗin mutane.
To.
Ai Dino an yana ɗaya daga cikin wanda suka karya talakawa a Najeriya, wanda asa haɗin kansa an samu karya talakawa da lokacin Janar Muhammadu Buhari. Duk wani aiki da Janar Muhammadu Buhari ya na kawo na ci gaban majalisa, da su Bukola Saraki, ba su ne suke yaƙi da wannan, suke yaƙi da Janar Muhammadu Buhari ba. Duk wani aikin na kawo na ƙasa da talaka zai ci daɗi a rayuwar da dama talaka wanda zai ji abu zai amfana ƙasa, Dino Melaye su suke faɗa da shi a majalisa. So yau Dino Har yau Dino na san talaka ne?
Ah, ba sa son talaka ne?
Har yau zan nuna shi yana tare da talaka?
To.
Ai wanda ya fika ya fika. Yanzu kana neman attention din talakawa, talakawa su nuna su ka nuna ma talaka kai kana tare da talakawa. Dino Melaye bai kaunan talaka. So saboda yayi mulkin nan mun gani, yanzu bai da komai ne, koko komai ya ƙara ya fara karewa. To ya za yanzu ya dawo su dawo su samu madafin iko? So Dino Melaye ba shi da komai yanzu, ba shi haka yake mana. So yana nema ya za APC ta fi ƙarfin shi. Ta farko mu dai ba za mu zorce shi, saboda ba mu zorcin irin su. Sai da ya je ADC irin jam'iyyarsa Atiku da zai can ya je ya samu na kashewa a wurin Atiku Abubakar. Amma mu a APC ba za mu gayyaci Dino Melaye ba, saboda ba mu buƙatar, saboda bai da kowa.
Koma ADC ne?
Yana so ya tafi a cikin mu na a ce ba bara a kira shi ko a zawarcin shi ya dawo ko ya dawo. Mu ba za mu zawarcin kamar Dino. APC ba sa buƙatar irin ka.
To in ya zo ce zai
APC suna buƙatar mutanen arziki ne, wallahi ba za a karɓe shi ba.
A'a.
Ina mai tabbatar maka, saboda ba shi da kowa.
Shi ba mutum arziki ba.
Kogi ba nashi ba ne, Kogi na Yahaya Bello ne da Ododo, gwamna Ododo. Su suke da Kogi State. Shi ba kowa ba ne a Kogi. Ko da ma alfarma ce da Allah ya yi zai zama, Allah ya zama, to ko bai amfani da daman shi ba, yanzu ta kare masa. To yanzu me za a yi ya samu attention din jama'a su dawo kan shi? Shi yasa to yana wannan soki burutsu bai girma Soki burutsu yake yi, saboda wani abu ya faɗa mai ma'ana wanda zaka ce yayi ne dan talaka, wanda zaka ce a'a ya nuna yana kishin talaka.
Burutsu ne?
Da me yasa bai kishin talakan ba sai yanzu? Da bai kishin talaka ba da yake sai yanzu da dama baka da aiki da ka kai jobless ne, to ga bari lokacin bai.
Mutanen yankin shi sun ce muku bai kishin su ba ne?
A to zai ce sa mu ce ya fito ya nuna mana menene yayi tsawon shekarun da yana majalisa, ya reps, sannan ya zawo sanata. Zai iya gaya mana abin da ya kawo ma talakawa al'ummar shi, wasu shi na ci gaba.
Ya ta kawo kudurori a majalisa.
Kudirin mai kawo? In sai dai kudirin da za a kawo ma talaka wanda su suke yaƙi da shi, in ba abin da za su samu ba.
A to.
Dino Melaye in kaji suna buɗe kumfan baki, in kaji yana kumfan baki, shi da ke faɗa da mata. Shi ba ga a majalisar mu har dan bake da mata, har mata ma ke ci ma cikin mutunci. Kawo mata lokacin da cewa mutunci Remi Tinubu mutunci a majalisa, sai da suka uwa ka ubanka da Remi Tinubu, saboda Remi Tinubu ta fito gidan arziki, ita tana da arziki. To shi to shi da A'a, mun fa san Dino.
Shi ba gidan arziki ya fito ba? To.
Ya zo na nan Kaduna, ya zo na Abakwa, mun san shi. Lokacin da ake harkan bugen nan mun yi da shi fa.
To.
Harkan bugen nan da aka yi na siyasa mun yi da shi. Na san shi, ni na san Dino. Ya zo na Abakwa.
To. To.
Ya zo na Abakwa, na san shi a gidan Suleiman Hunkuyi. Mutumin Suleiman Hunkuyi ne lokacin a Abakwa. Takarar Sule Usman Hunkuyi 2003 na farko yana nan Kaduna. Ni na Dino yana nan Kaduna Abakwa. A gidan Suleiman Hunkuyi na san Dino Melaye. Ni na san Dino Melaye a gidan Sule Usman Hunkuyi lokacin muna ƙananan 'yan siyasa.
To kuna ji haushi ne don ya bar jam'iyyar ku ko?
A Ba haka ba ne Ryan. Ka san shi duk abin da mutum zai yi, dinga faɗin gaskiya, dinga respecting manya. Wanda ya fika ya fika.
Maganganun da ya faɗa duk
A raini ne, ƙarya ne.
Da reni.
Da raini ne, ya raina mutane.
To.
Ya raina mutane. Ka gane, shi yana ɗaukan kanshi wani kaman wani wanda bai siyasa ba.
Bai iya ba.
Bai iya ba.
To.
Ka gane? So mu tsarin siyasar mu, mu muna neman abin da za a kawo ma arewacin Najeriya ne. Bola Ahmed Tinubu nan ya zo ya kawo al'umman da ya jawo 'yan arewacin Najeriya, al'ummar da ya ba mukami irin su Nuhu Ribadu, irin manya manya irin su ministan tsaro Matawalle, Bello Matawalle, da su irin babban minista Su Badaru Abubakar.
Su Badaru.
Ya kawo mutane masu kishi, ga suna abubuwan da ya kamata. To irin abin da muke buƙata kenan. To Alhaji, ka zo kana cewa wai mai gina Bola Ahmed Tinubu babu abin da ya a Najeriya sai kashe Najeriya. Me na kashe Najeriya? Ai duk abin da aka yi, in ma an kashe Najeriya, da ka samu dafin ikon, me yasa baka yaki da abubuwan ba lokacin? Sai da yanzu ka rasa, baka da abin yi, kana neman a jawo ka. Saboda ta Bai da Douglas ne fa.
Rashin abin yi ya sa shi maganganun. To. Ba aiki.
Ni na ma fi shi saboda ni na da abin yi yanzu.
Shi ba shi Shi ba shi Baya sana'a.
Kaga ni na da sana'a. To ya gama sana'an shi mana. Bai da, ba shi fa kira kai ba, ni na kira shi ba, shi ya kira kanshi Jokeles. Yace shi bai dan zaman banza ne.
Abin da yake nufi
Abin da ke dan zaman banza ne shi. Ka ko abin da dan garar dan zaman banza zai ga maka zaka amfani da shi, dan zaman kashe wando ne.
Dan zaman kashe
To ko dan zaman kashe wando yana neman abun yi. To ba za mu baka abun yi ba, Dino.
Ba za ku bashi ba.
Ba za mu baka.
Taimaka ku
Da aka baka me kai?
Ku taimaka ku kira Dino.
Muna kira da talakawan jihar Kogi, duk abin da Dino ya fito ni ba, kar ku yadda ku zaɓe shi.
A'a.
Kar ku yadda ku zaɓe shi saboda ba mai kishin ku ba ne, bai ƙauna ku da bai sa bai kaunace ku ba lokacin da samu dafin iko.
To.
So magana ne ake magana na APC, magana ne ake magana na Bola Ahmed Tinubu. Ya kawo tsarin da ya kamata. Duk abubuwan da Bola Ahmed Tinubu yake yi, yana yin abin da ya kamata. Ai namu yayi shekara 8, yanzu su suke yi. Kuma mu mun ga irin canjin da Bola Ahmed Tinubu ya kawo. Inda kurakurai a ciki bai wuce wa inda aka ba mukami mu arewacin Najeriya, sai dai su ne muke kira mu ce su gyara, su zo su duba arewacin Najeriya. Su gyara. An ba su mukami, ba Bola Ahmed Tinubu ne zai zo gyara arewacin Najeriya ba. Su ne yan arewa. Kowane jiha akwai minista da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya kawo. Akalla akwai minista, akwai apprentice kuma da aka ba daga federal government. To su ne za su zo su haɗu su kama kowace jiha abubuwan da ya kamata. Kowane abubuwa da jihar suke buƙata, su haɗa kai da gwamnonin jihohinsu, su zo su kawo ma jihar nan abubuwan da yake buƙata. Ba Bola Ahmed Tinubu ne zai zo gyara mana arewacin Najeriya ba. Matsalar tsaro da muke da shi, gashi alhamdulillah mun fara samun sauƙi. Kai ka sani Rayan, akan abubuwan da ya faru watanni da yawa, amma kaga a yanzu akwai sulhu da gwamnoni suke ta yi da 'yan ta'addan nan, kuma an samu maslaha. Kaga mu ba abin da za mu ce ma mai gira Bola Ahmed Tinubu da gwamnoninmu na arewacin Najeriya da ministocinmu, sai da mu ce su ƙara zage dantse saboda mu samu kwanciyar hankali. Mu abin da muke buƙata kwanciyar hankali yanzu fes, mu samu kwanciyar hankali arewacin Najeriya, a samu kwanciyar hankali. Sannan a dubi tsare-tsaren tattalin arziki na arewacin Najeriya. Bodan nan da aka kulle, bodan nan da aka abin na ƙara buɗe shi sosai. So a shigo da a bar mutane su shigo da su fita, su fitowa da yan kasuwar mu, su dinga masu fita ƙasashen waje suna shigowa da kaya, a ƙyale su shigo da kaya saboda arziki ya wadata, a sana'o'i ya wadata a arewacin Najeriya. Sai a samu irin wayan abubuwan da ake samu na rashin kuɗi da rashin talauci da sauransu, za a samu ragowar shi insha Allah.
Kana ta magana Dino Melaye, na ce bari in tuna maka ga taro da aka yi na musulman arewacin Najeriya gaba ɗaya wanda suka zo suka taru suka yana a nan Kaduna. Na ga mutumin kamar ya zo wurin. Shehi ba?
Shehi Abdulaziz Yari.
Eh.
To ai Abdulaziz Yari ya cancanta a kira shi, ai shehi ne, ai ba wai shehin wasa ba ne.
Eh, ka san wasu sukan ce kawai an sa mishi suna ne, ba su san.
Ba su ai ba san shehin ne na gaske.
Karatu ne.
Shehin karatu ne, ba wai shehin da ana kira shi ba ne laƙabi. Shehin ne na gaske, malami ne daga cikin su, shi yasa suka gayyace shi. Kuma yanzu a arewacin Najeriya Ya zo.
Kuma na ga ya zo.
Mutumin da yake ba da dukiyar shi, yake ba da dukiyar shi, yake ciyar da al'umma, yake taimako al'umma. Yanzu a arewacin Najeriya, in ka cire shehin, muna da wani? In ka aje shehin a gefe, wa za ka ɗauko yanzu a arewacin Najeriya a yanzu a duk sauran jam'iyyun? Babu wanda ya kai shehin.
To kana nufin yanzu a siyasance ya kamata
A siyasance ya kamata shehi, ai shi ya kamata mu talakawan arewacin Najeriya, shi ya kamata gaba ɗaya idan mai dawo kan shi. Saboda akwai wani baiwa ne da Allah masha, ana ga maka last program. Na ce baiwa ne Allah ya ma shehi wanda a cikin jama'a zaka tara miliyoyin mutane baka samu irin shehi din ba. Na farko ga kuɗi, ga zuciyan badawa, kuma ga tausayi, sannan kuma ga san addini. Kuma abin shi da yake badawa bai bambanta ce a'a musulmi ne wannan, both of Christian and Muslim.
To ba da ake.
Badawa yake, kuma ko ina na ba da gudunmuwan shi. To ya kamata mu arewacin Najeriya gaba ɗaya, musulman mu da kiristocin mu, ya kamata mu waiwayo mu kalla Shehi Marafan Sokoto, Abdulaziz Yari Marafan Sokoto.
Shehi. Abdulaziz Yari.
Ba mu da wanda ya kai shi yanzu arewaci. Ya kamata shi ne ya kamata mu tsaya mu tabbatar da Bola Ahmed Tinubu ya riko shi sun tafi tare. Saboda mutum ne jajirtacce, kuma mutum ne da ko ina na alheri. Dama ana son shi ta siyasa, ana son mutum mai alkhairi kuma mutum mai addini wanda kuma bai nuna bambancin addini. To Shehi Abdulaziz Yari Marafan Sokoto mutum ne haziki kuma mutum ne mai kyauta. Shi yasa nake kira ga mutanen arewacin, al'umma arewacin Najeriya, especially na shiyan Sokoto, Zamfara, su ƙara riƙe ɗansu Abdulaziz Yari, su ƙara riƙe ɗansu. Allah ya musu baiwan da ba kowa Allah ma wannan baiwan ba a wannan yanki.
So wanda har 'yan wasu jihohin ma na faɗin ƙasar nan suna amfana da irin alkhairin Abdulaziz Yari. To kaga irin wannan mutanen mu muna son su a siyasance. Ni dai ina son Abdulaziz Yari kuma ina ƙaunar shi ba don kuma saboda alherin shi. Shi yasa wallahi Rayyan, duk sallar da sai na masa addu'a. Saboda ina son ga mai alheri, ina son ga mai wanda yake alheri yake taɓa kowa. To Abdulaziz Yari mutumin kirki ne. To irin su muke so a siyasance, masu taimaka ma jama'a. To mu ko ina zamu je zamu ga faɗa alkhairin su, kuma zamu tallata su, kuma zamu ci gaba da talla Abdulaziz Yari saboda mutumin kirki ne. Saboda mu yanzu a arewacin Najeriya a jam'iyyar APC ba mu da wanda ya kai shi.
Shi Abdulaziz.
Gaskiya babu, a arewacin Najeriya babu. Su kansu 'yan sauran jam'iyyar sun gamsu Abdulaziz Yari ya fi su, su sun san ya fi su.
Masu ganin cewa to suna ɗaya daga cikin matsalolin jam'iyyar APC fa irin su Abdulaziz Yari.
Ai Abdulaziz Yari yana ɗaya daga cikin wanda shi mai girma Bola Ahmed Tinubu yake respecting arewacin Najeriya. Kuma yana daga cikin wanda yake da yaƙinin yana APC ne tsakani da Allah. Kuma yana kashe dukiyar shi don mai girma Bola Ahmed Tinubu. Abdulaziz Yari jam'iyyu na suke wajarcin shi. Jam'iyyar da suke zawarcin shi suna da yawa. Ai suna so samu kamar mu Abdulaziz Yari. Duk jam'iyyar ta samu Abdulaziz Yari ai ta samu ɗan takara, kuma ta samu mutumin da suke tunanin zai iya jawo mata kwarjini a wannan jam'iyyar, zai iya jawo mata alba, saboda Abdulaziz Yari yana da jama'a different states a ƙasar nan. A yanzu ba mai jama'a Abdulaziz Yari in ka cire mai girma Bola Ahmed Tinubu, wallahi ba mai jama'a Abdulaziz Yari.
To kar 'yan wasu jam'iyyar su mamaye ku su ƙwace shi ba.
Yanzu zai je Abdulaziz Yari a jam'iyyar da wata APC ne? Ai ba ai tun da yake a NPP yake, daga APP yake, su dawo NPP, su dawo CPC, su dawo APC. Abdulaziz Yari bai taɓa yin wata jam'iyya ba in ba jam'iyyar adawa ba, har Allah ya sa su kafa gwamnati. To mutum ne wanda shi ya taso a cikin jam'iyyar su, suna daga cikin wanda suka kafa jam'iyyar APC. Yana ɗaya daga cikin wanda su suka da dukiyarsu da ƙarfinsu. Abdulaziz Yari yana ɗaya daga ciki, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka kafa har yanzu jam'iyyar APC ba ta fashe ba. Yana daga cikin ɗinke jam'iyyar APC sana ta fashewa. Shi yasa ake son ta fashe, amma sai sa Abdulaziz Yari suna ciki. Da an taso za a fasa sai su ɗinke jam'iyyar. Yanzu a majalisan da kake gani yana da sanata ne. Yanzu a majalisan wane ne yake riƙe majalisan? Wane ne kake gani yake ba Abdulaziz? Akwai mai kyautar shi ne a cikin su wanda zaka Alhaji Abdulaziz ga sanata yana mai fadanci, gwamna ma yana zuwa ya fadanci. Su sun sani, ai ba ƙarya nake ba. Gwamna zaka je yana fadanci, minista yana fadanci, saboda ya ga dare lailatul qadar Abdulaziz Yari. To irin wannan mutanen, shi gwamnati ne mai zaman kanshi. Gwamnati ne mai zaman kanta. Kai ka samu alheri Abdulaziz Yari baka warke ba. Kai dai Rayan, kai addu'a Allah ya haɗa mu da Abdulaziz Yari ni da kai. Idan Allah ya haɗa mu ni da kai, ina mai tabbatar maka.
Ka ce maka addu'a, na ce ya maka addu'a ya baka kuɗi.
To ai baka sani ba, ai baka sani ba Rayan. Ai addu'a irin su shehi, addu'a in su maka addu'a su tare da Allah ke karɓa.
Allah ya samu dace.
Saboda barkaji, ba wai ina ga maka, ina ga saboda biyayya da yake ma iyaye. Ka san karɓi da biya, ai sai sa Allah ya ambaci mahaifiyarsa uku kafin ya ambaci mahaifi. To ka san hidiman da irin hidima, ai kana ga irin hidimar da yake ma mahaifiyarsa. Ai har shine har na ɗauko maka wani tarihin wani sahabi.
Eh, haka.
Na ce maka yana koyi da irin wannan sahabin.
Haka ne.
Shi annabi ya ce wannan sahabin ya muku, idan kun haɗu da shi ya muku addu'a, saboda in ya muku addu'a Allah dare zai amsa. Shi ka san ba wani aiki fa yake ba, kawai biyayya yake ma mahaifiyarsa. Har annabi ya wafati, Allah bai haɗa shi da wannan sabon ba, saboda hidiman da yake wa mahaifiyarsa, bai san yayi nisa da wannan mahaifiyarsa, saboda irin hidiman da su Abdulaziz Yari suke wa iyayen su kenan.
To Allah ya samu dace.
Malam Raya, so shi yasa dole mu Abdulaziz Yari addu'a, mu ci gaba da addu'a Allah ya kare mana shi.
Amin.
Irin su mu a yanzu ba wanda za mu riƙe da ya wuce su. Su kaɗai ne za mu ba a siyasance, su kaɗai ne idan suka ce mana mi nan za mu yi. Ni ba wanda zai ce mun yi na a yanzu a arewacin Najeriya in ba da sa Abdulaziz Yari ba, saboda mun san su suke da alheri. Su ne idan ka bi su za su taimake ka. Wanda da ka bi su an samu madafin iko za su aje ka a gefe ba. Abdulaziz Yari kana ganin da yake dago 'yan matasa, da yake dago 'yan siyasa, yake kafa 'yan siyasa, yake taimakon mutane saboda mai girma Bola Ahmed Tinubu, saboda jam'iyyar APC, yana son jam'iyyar APC ne a ran shi. To irin su muna musu fata alkhairi.
To Allah ya samu dace.
Sai sa ga a gidan akwai irin sa Buɗan Tabawa. Abu Dan Tabawa kullun yana koyi ne da mai gidan shi Abdulaziz Yari. Kullun duk abin da Abdulaziz Yari yayi shi yake yi. Sai sa wani abun bai kaiwa ga abu, in ka zo gidan Abdulaziz Yari ba za ka yi kaiwa ga, saboda duk wani matsalan da ya taso Abu Dan Tabawa za ga ya zo ya kana gaya mishi, za ga Abu Dan Tabawa yayi. To shi sa muna yaba ma Abu Dan Tabawa. Abu Dan Tabawa mutum ne wanda yana yi ne dan shehin.
Saboda yana kare ma shi fata. To ga irin wa'annan mutanen, to muna za mu so mu gansu a jiki. Kaga ba su a ce ba mun sarki sai mun fade.
Sai mun Bafade.
To ka samu bafade mai kyau, to za ga abubuwa da yawa suna tafiyar maka.
Ta Allah ya Madalla.
Babu dan Tabawa mutum ne mutumin kirki wanda muna yaba masa shi ma a gidan
To madalla, Alhaji.
Malam Rayan.
Muna godiya.
Idan shehi ya nime ni, ina na akan abin nan ina zan nime ka mu je.
Ni sai zan je liƙa mishi microphone masa tambayoyi. Allah ya samu dace. Suna na Rayyan Musa ne nake cewa mu zama lafiya.